Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ahalinsa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau wannan channel zai kawo sunayen wasu kaɗan daga cikin masana maganin gargajiya a faɗin duniya waɗanda suka bayar da gudunmawa a fagen magani. Na ɗaya, Hippocrates. Gudunmawa: ana ɗaukar Hippocrates a matsayin uban magani saboda ya kafa tushen maganin kimiyya, ya jaddada mahimmancin lura da kuma tattara bayanai, kuma ya rubuta littattafai da yawa a kan cututtuka daban-daban da kuma hanyoyin magance su. Na biyu, Galen. Gudunmawa: Galen ya kasance likitan Girka da Romawa wanda ya yi bincike mai zurfi kan ilimin jikin ɗan adam da kuma aikin gaɓoɓin jiki. Ya rubuta littattafai da yawa a kan magani kuma ya yi tasiri mai yawa kan ci gaban magani a Turai har zuwa ƙarni na 16. Na uku, Ibn Sina. Gudunmawa: Ibn Sina, wanda aka fi sani da Avicenna a Yamma, ya kasance masanin kimiyya da falsafa na Larabawa wanda ya rubuta littafin The Canon of Medicine. Wannan littafin ya kasance ɗaya daga cikin manyan littattafan magani a Turai har zuwa ƙarni na 17. Na huɗu, Zhang Zhongjing. Gudunmawa: Zhang Zhongjing ya kasance likitan ƙasar Sin wanda ya rubuta littafin Shanghan Lun, wanda ya zama tushen maganin gargajiya na ƙasar Sin. Wannan littafin ya ƙunshi bayanai akan cututtuka daban-daban da kuma hanyoyin magance su ta amfani da tsirrai. Li Shizhen. Na biyar, gudunmawa: Li Shizhen ya kasance likitan ƙasar Sin wanda ya rubuta littafin Bencao Gangmumei, wanda ya ƙunshi bayanai akan dubban tsirrai da kuma amfaninsu a magani. Wannan littafin ya kasance ɗaya daga cikin manyan littattafan ilimin tsirrai a tarihin ƙasar Sin. Na shida, Patanjali. Gudunmawa: Patanjali ya kasance masanin falsafa na Indiya wanda ya rubuta Yoga Sutras, wanda ya zama tushen ilimin yoga. Yoga yana da amfani ga lafiyar jiki da kuma tunani, kuma ana amfani da shi a matsayin magani ga cututtuka daban-daban. Na bakwai, Sushruta. Gudunmawa: Sushruta ya kasance likitan Indiya wanda ya ƙware a fannin tiyata. Ya rubuta littafin Sushruta Samhita, wanda ya ƙunshi bayanai akan hanyoyin tiyata daban-daban. Na takwas, Charaka. Gudunmawa: Charaka ya kasance likitan Indiya wanda ya rubuta littafin Charaka Samhita, wanda ya ƙunshi bayanai akan cututtuka daban-daban da kuma hanyoyin magance su ta amfani da tsirrai da sauran hanyoyin maganin gargajiya na Indiya. Na tara, Imhotep. Gudunmawa: Imhotep ya kasance likitan Masar wanda aka ɗauka a matsayin allahn magani. Ya yi bincike mai zurfi a kan cututtuka daban-daban kuma ya ƙirƙiro hanyoyi na magance su. Na 10, Dioscorides. Gudunmawa: Dioscorides ya kasance likitan Girka da Romawa wanda ya rubuta littafin De Materia Medica, wanda ya ƙunshi bayanai akan dubban tsirrai da kuma amfaninsu a magani. Wannan littafin ya kasance ɗaya daga cikin manyan littattafan ilimin tsirrai a Turai har zuwa ƙarni na 16. Ga wasu masana maganin gargajiya na wannan zamanin na ɓangaren Afirka: Dr. Sipho Maphobo Makgatho, Afirka ta Kudu. Gudunmawa: Ya kasance ɗaya daga cikin fitattun masana maganin gargajiya a Afirka ta Kudu. Ya yi bincike mai zurfi a kan tsirrai na Afirka kuma ya rubuta littattafai da yawa a kan maganin gargajiya. Ya kuma kafa cibiyar bincike a kan maganin gargajiya. Dr.
Abdullahi Basili, Senegal. Gudunmawa: Ya kasance masanin kimiyya kuma mai bincike a fannin maganin gargajiya. Ya yi bincike kan tsirrai na Afirka kuma ya gano magunguna da dama da ake amfani da su a yau. Mairo Usman, Najeriya. Gudunmawa: Tana ɗaya daga cikin fitattun mata masu maganin gargajiya a Najeriya. Ta ƙware a fannin haihuwa da kuma kula da lafiyar mata. Ta taimaka wa mata da yawa a yankunan karkara. Sophie Okonedo, Najeriya. Gudunmawa: Ta kasance mai bincike a fannin maganin gargajiya kuma ta yi aiki a matsayin shugabar sashen bincike a National Institute for Pharmaceutical Research and Development of Nigeria. Ta ƙware a fannin amfani da tsirrai don magance cututtuka da suka shafi mata. Dr. Hassan El-Subki, Masar. Gudunmawa: Ya kasance likita kuma masanin kimiyya wanda ya yi bincike mai zurfi a kan maganin gargajiya na Masar. Ya rubuta littattafai da yawa kan amfani da tsirrai da kuma hanyoyin magani na gargajiya. Baba Rabi'u, Najeriya. Gudunmawa: Fitaccen mai maganin gargajiya a arewacin Najeriya, wanda ya shahara wajen amfani da tsirrai don magance cututtuka daban-daban, ciki har da maleriya da ciwon suga. Na ɓangaren Amurka, Dr. Andrew Weil. Gudunmawa: Ya kasance likita kuma marubuci wanda ya shahara wajen yaɗa ilimin maganin haɗaɗɗiya (integrative medicine), wanda ya haɗa maganin zamani da na gargajiya. Dr. Deepak Chopra. Gudunmawa: Ya kasance likita kuma marubuci wanda ya shahara wajen yaɗa ilimin Ayurveda da kuma maganin tunani da jiki. Na ɓangaren Asiya, Dr. Michio Kushi. Gudunmawa: Ya kasance masanin ilimin abinci na ƙasar Japan wanda ya shahara wajen yaɗa ilimin macrobiotics, wanda ya jaddada muhimmancin cin abinci mai kyau don lafiya. Tu Youyou, China. Gudunmawa: Ta sami lambar yabo ta Nobel a fannin ilimin likitanci a shekara ta 2015 saboda gano maganin artemisinin, wanda ake amfani da shi don magance maleriya. Ta yi wannan gano ne ta hanyar bincike a kan tsirrai. Na ɓangaren Turai, Hildegard von Bingen, Jamus. Gudunmawa: Ta kasance masaniyar ilimin tsirrai a ƙarni na 12. Ta rubuta littattafai da yawa a kan amfani da tsirrai don magance cututtuka. Samuel Hahnemann, Jamus. Gudunmawa: Ya kafa tsarin maganin homeopathy a ƙarni na 18. Homeopathy ya dogara ne a kan amfani da ƙananan allurai na abubuwa don warkar da cututtuka. Waɗannan kaɗan ne daga cikin dubban masana maganin gargajiya a duniya. Bidiyo na gaba za mu kawo tarihin wasu daga cikin masana maganin gargajiya.
An ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.